Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Dillalin Mutuwa, littafi na ɗaya. Littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Sharihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Lokacin da mahaifinmu ya ji kalaman aljana cewa ba zai taɓa yin galaba a kan ɗan uwansa ba, sai ya kwarara ihu ya shaƙi wuyan aljana ya ce, "Ƙarya ne, a kan me za ki ce ba zan yi nasara a kan ɗan uwana ba bayan shi azzalumi ne? Lallai duk duniya ba wanda ya isa ya dakatar da ni daga ɗaukan fansa." Sai ya ji wata murya tana cewa, "Kai haƙuri ya kai Yarima Rama ibn Rammama, lallai wannan ƙaddarar ku ce kai da ɗan uwanka cewa ko da za ku shekara 1000 kuna gwabza yaƙi, to sai dai ku yi ta asarar rayukan jama'arku gami da zubar da jini." Mahaifinmu ya saki aljana ya juyo domin ya ga mamallakin wannan murya, ai sai ya yi tozali da Sarki Kauzar, mahaifin aljana Nurul Haya. Kunya ta kama shi, ya sunkuyar da kansa ƙasa ya cije baki ya taƙarƙare ya kwarara ihu ya ce, "Wannan wata irin ƙaddara ce da za ta hana ni ɗaukan fansan mahaifina?" Sarki Kauzar ya dafa kafaɗar Yarima Rama ya ce, "Ka sani ya kai Yarima, lallai kai da ɗan uwanka ba za ku taɓa nasara a kan junanku ba. Kawai ka ɗauki matarka ka tunkari birni na biyar domin ɗan uwanka Sarki Ramu ya turo dakaru 700,000 ƙarƙashin jagorancin sarkin yaƙinsa Suduf domin su ƙwace birnin kafin ka isa." Ya ɗaga murya ya ce, "Maza ka ɗauki matarka ka nufi birninka domin ka ceci al'ummarka." Mahaifinmu ya dubi mahaifiyarmu aljana Nurul Haya ya ce, "Kana cewa in ɗauki matata in tafi, ta yaya na samu mata alhalin ni ko soyayya ban taɓa yi ba?" Mahaifin aljana Nurul Haya ya ce, "Ai tun ranar da mugun aljani Dundum ya ɗauke Nurul Haya muka yanke hukunci cewa lallai mutum ko aljan duk wanda ya cece ta ya ƙwace ta daga wannan azzalumin aljani to shi ne mijinta." Mahaifinmu ya kalli Sarki Kauzar ya ce, "Ta yaya mutum zai auri aljan? Ai ba zai yiwu ba." Sai aljana Nurul Haya ta ce, "Tabbas zai yiwu. Shin baka taɓa karanta labarin gugan ƙarfe shakwaranniya ba ne? Labarin Muktar ɗan Malam Shitu wanda ya auri gimbiyar aljannu Dubiya har suka haifi ɗansu Rabo makashin maza." Mahaifinmu ya yi shiru domin ya san da wannan labari. Sai mahaifin aljana Nurul Haya ya dafa kafaɗar mahaifinmu ya ce, "Ya kai Yarima Rama, lallai ka sani auren 'yata ita ce hanya mafi sauƙi da za ka ɗauki fansa a kan ɗan uwanka. Tabbas in ka aure ta wata ran za ka yi galaba a kansa." Mahaifinmu ya ce, "Ta yaya zan yi nasara a kansa bayan an haramta yaƙi a tsakaninmu har abada?" Mahaifin aljana ya ce, "Tabbas kai da shi an haramta muku yaƙi, amma ka sani kai da 'yata za ku haifi yara biyu tagwaye duk mata, ɗaya za ta kasance mutum ce kamar kai, ɗayar kuwa za ta kasance aljana kamar mahaifiyarta. To waɗannan yara naku su za su ɗauki fansar kakansu, za su kashe ɗan uwanka Sarki Ramu, su kau da mulkin zaluncinsa, su kafa tutar adalci a daular Rumawa, kuma za su sami wannan nasara ne bisa haɗin ƙarfi da ƙarfe da wani sadaukin jarumi mai dakawa maza kashi wanda ake wa laƙabi da Dillalin Mutuwa." Ai ko da mahaifinmu ya ji wannan labari sai zuciyarsa ta yi fari, murmushi ya bayyana a fuskansa. Ya dubi aljana Nurul Haya ya yi mata murmushi ya buɗe hannayensa, ita kuma ta rugo a guje ta rungume shi tana kukan murna, suka ƙanƙame juna kamar ba za su rabu ba. Sai mahaifin aljana Nurul Haya ya ce, "Ku sani ba ku da lokaci domin dakarun Sarki Ramu suna dab da isa birni na biyar da mugun nufi." Ya ɗaga murya ya ce, "Ya ke 'yata, maza ki ɗauki mijinki domin ku isa a kan lokaci ku ceci jama'arku daga gaɓar mutuwa." Tuni Nurul Haya ta sunkuci Yarima Rama ta yi sama da shi ta luluƙa ta ɓace a cikin gajimare. A can kuma birni na biyar dakaru sun yi cincirindo a ƙofar birnin suna shirin afka birnin su rushe shi, kwatsam sai suka ji an kwarara ihu daga sararin samaniya kamar dirar damisa. Lokacin da dakaru suka ɗaga kawunan sama sai suka ji diran wani abu a ƙasa jaf wanda sai da ƙasa ta yi girgiza, dawakai suka tsorata suka kama zarya Gami da haniniya. Ai ko da dakaru suka mai da hankalinsu a wajen da abun nan ya dira, sai suka yi arangama da Yarima Rama da Aljana Nurul Haya. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin dakarun nan da Yarima Rama Ibn Rammama. Sai sarkin yaƙi Suduf ya keto tsakiyar mazaje, ya zo kusa da mahaifinmu ya ce, "Ka sani ya kai Yarima, na zo wannan birni ne dakaru 700,000 domin mu rusa birane biyu domin sun zama 'yan tawaye." Ya ƙarasa maganarsa da cewa, "Kuma kada ka yi ƙoƙarin tsaida mu domin ba za mu tsaya ba. Idan kuma ka matsa, to fa za ka mutu." Ran Yarima ya ɓaci, ya kwarara ihu ya ce, "Ƙarya ne, ni ne mamallakin birni na huɗu da na biyar, sannan ina mai rantsuwa da fansar mahaifinmu, duk mutumin da ya yi ƙoƙarin cutar da jama'ata, to ni ne ajalinsa." Ya ɗaga murya ya ce, "Domin zan zame mishi dillalin mutuwa." Ran sarkin ya ɓaci, ya juya gurin dakarunsa ya ce, "Kai mazaje, ku kashe min wancan ɗan tawaye." Dakaru suka fusata, suka yi kururuwa gami da zare takubba suka yi kansa, shi ma ya kurma ihu ya ja da baya taku bakwai, ya kwarara ihu ya sheƙo a guje ya tunkari maƙiya. Sai da ya rage saura ƙiris su haɗu, sai Yarima Rama ya daka tsalle kamar tsuntsu, haka mahaifinmu ya tashi sama ya dira tsakiyar mazaje. Kayya, fashi ɓannan aiki. Kowa ya gaji bai saba ba, tabbas fitina a kwance take, kuma mai taso ta shi ne tsinanne. Domin wani irin masifaffen yaƙi ne ya ƙullu, 'yan maza suka taru suka kewaye mahaifinmu suna niyyar su yi masa rubdugu, amma da mahaifinmu ya yunƙura ya yi kururuwa gami da kukan kura ya yi wani wawan kora, ai sai a ga kawunan mazaje na tashi sama, sassan jikin ɗan adam ya riƙa zuba kamar zubar karo, tamkar ɓarnar iska haka yake ga mazaje kisan kiyashi gami da kisan gilla danƙari. Mahaifinmu ya zama wa maƙiya annoba, ya riƙa dandaɗar ƙashin ɗan adam kamar mahauci a mahauta, duk inda ya gilma sai ka ga gawawwaki na zuba a ƙasa. Kai ko da sarkin yaƙi ya ga irin kisan kiyashin da mahaifinmu ke wa jama'arsa, sai ya rabka ihu, ya auno kibiya, kibiyar ta soki mahaifinmu a baya, tsananin azaba sai da mahaifinmu ya rabka ihu, ya kife a ƙasa, dakaru suka yi kansa, giwa ta faɗi. Ko da Nurul Haya ta ga mijinta ya faɗi, maƙiya na neman daka mai wawa, sai ta kwarara wani sakaran ihu, take ƙasa ta girgiza, dakaru suka ƙyale Yarima suka juyo kan mahaifinmu, suka juyo kan mahaifiyarmu. Sarkin yaƙi Suduf suka firgita suka fasa yaƙan mahaifinmu, sai kawai suka tunkari Nurul Haya a fusace suna kwarara ihu, kayya, lallai rashin sani ya fi dare duhu, domin da sun san balbalin bala'in da aljana Nurul Haya za ta sauke musu, to da ba su yi kuskuren tunkaranta ba, domin sai da suka kusa isa gare ta, sai ta hangame baki, nan ta fara yi musu aman wuta ta ko'ina, ta riƙa ƙone su kamar wuta ta kama karmami, cikin ƙanƙanin lokaci ta yi musu ƙurmus, mutum ɗaya bai ragu ba, face sarkin yaƙi Suduf. Ya kwarara ihu ya ce da aljana Nurul Haya, "Ke baƙar taƙadira, lalle kin wuce iyaka, kuma kin aikata babban zunubin da ba zan ƙyale ki ba, tabbas yanzun nan zan kashe ki kisa mafi muni." Aljana ta yi dariya ta ce, "To taho mana domin kai ma ka bi yaranka." Ya fusata ya hassala, ya zare takobi ya falfalo a guje yana wani ƙugi da rugugi. Nurul Haya ta watso mai wuta danƙari, wani shegen shi ke maganin wani shegen, domin ta cikin wutar sarkin yaƙi Suduf ya ratsa kamar aljani, sai ga shi a gaban aljana Nurul Haya, ya sa ƙafa ya banke ta, sai da ta yi sama, ya bi ta saman ya sa takobi ya yi mata kyawawan sara guda ɗaya a ƙirji, biyu a gadon baya. A galabaice aljana Nurul Haya ta faɗo ƙasa, jikinta sai tsiyayar jini yake yi. Sarkin yaƙi ya dira a gabanta ya ɗaga takobi da niyyar datse kanta, ai kamar an harba kibiya sai ya ji an yi sama da shi an maka shi da ƙasa. Ya yunƙura zai tashi, tuni an sa ƙafa an take ƙirjinsa, tsananin zafi sai da ya ji kamar ƙasusuwansa sun kareraye, ya kwarara ihu ya yi ta maza da ƙyar ya ɗaga kai domin ya ga wani mahalukin ne yake sarrafa shi. Ai sai ya yi tozali da mahaifinmu. Mamaki ya kama Sadauki Karkib, Sadauki Suduf. Mahaifinmu ya yi murmushi ya ce, "Kana mamaki ne? Ka ɗauka na mutu ne? To kai ne za ka mutu." Sarkin yaƙi Suduf ya yi yunƙurin yin wani abu, amma ina ya makaro, domin tuni mahaifinmu ya sa takobi ya datse kansa. Jini ya ɓata mar fuska, mahaifinmu ya kwarara ihu. To a lokacin ne mai shela ya yi yekuwa yana cewa, Ya ku jama'ar birni na biyar, ku yi murna domin sarkinmu Sarki Rama bin Rammama ya yi nasara a kan maƙiyanmu, ya tura su kiyama. Ya ɗaga murya ya ce, ku buɗe ƙofa domin taron sarkinku da matarsa danƙari. Ai tuni gari ya ruɗe da hayaniya, mata suka saki guda, makaɗa suka saki ganguna, mawaƙa suka riƙa rera waƙoƙin yabo, aka buɗe ƙofa, dandazon jama'a suka yo waje, aka tarbi mahaifinmu, aka yi fada. Take aka yi mai rawani sarauta, aka yi mai rawanin sarauta, aka jaddada bikin auren shi da aljana Nurul Haya. Haka garuruwan nan biyu suka kasance cikin ƙarƙashin ikonsa har mahaifiyarmu aljana Nurul Haya ta haife mu. Sai ni na kasance aljana, aka sa min suna Nurul Makati. Ita kuma 'yar uwata ta kasance mutum, sai aka sanya mata suna Nurul Amati. Mahaifinmu ya yi murna sosai, aka cigaba da rainonmu har muka girma. Tun muna 'yan shekara 7 mahaifinmu ya fara koya mana yaƙi da kuma mulki. A lokacin da muka yi shekara 10 sai cutar ajali ta kama mahaifinmu ya mutu. Mutuwar mahaifinmu ya sanya mahaifiyarmu ta kamu da ciwon zuciya, ita shekara ɗaya tsakaninta da mahaifinmu ita ma ta mutu. Ko da aka binne ta a ranar aka yi mana sarauta, ni aka bar ni a birni na biyar, ita kuma 'yar uwata aka ba ta birni na huɗu. Sannan mahaifinmu ya cusa mana aƙidar ɗaukan fansa, ya tabbatar mana da zuwanka ya kai dillalin mutuwa. Lallai mahaifinmu ya ce mu yi maka maraba, sannan mu goya maka baya 100%, mu yaƙi ɗan uwan Sarki Ramu ibn Rammama domin mu ɗauka mar fansar mahaifinsa. Sarauniya Nurul Amati ta dubi Bilham da abokansa ta ce, to kun ji haƙiƙanin labarinmu. Sadauki Bilham ya ce, tabbas labarinku labari ne mai ban al'ajabi, kuma na amince za mu yi wannan yaƙi tare. Ko da Sarauniya Nurul Amati, Sarauniya Nurul Makati, ‘yar uwar Sarauniya Nurul Makati, suka ji cewa Sadauki Bilham ya amince zai yi yaƙi tare da su, sai farin ciki ya kama su suka rungume juna. Sannan Sadauki Bilham ya ɗaga murya ya ce ga dakarun aljannu da mutane miliyan 3 da ya Sarauniya Nurul Makati, ya ce, kai mazaje, lalle kowa ya shirya domin gobe za mu ɗauki hanyar birni na shida. Lalle kowa ya shirya shirin dillancin mutuwa domin sai mai tsawon rai ne zai isa birni na bakwai. Gari ya waye, hasken rana ya karaɗe ko'ina. Mazaje sun yi sahu-sahu kawai ana jiran fitowar dillalan mutuwa ne danƙari. Ai ko da aka busa wani ƙaho sai ƙofar fada ta buɗe, dakaru suka gyara tsayuwa, sai ga Sadauki Bilham da abokan tafiyarsa sun fito cikin wani gagarumin shigar yaƙi. Kai in ka gansu sai ka rantse shaiɗanu ne. A damar Sadauki Bilham da Sarauniya Nurul Amati, hagu kuma Sarauniya Nurul Makati aka saki ganguna. Dillalan mutuwa suka haye dawakansu suka ɗauki hanyar birni na shida, inda suka riƙa tafiya mai taken ya da ƙaninka kai ta kanka. Sai da suka yi kwanaki 3 suna tsula gudu a dokar daji, suna haure tudu da kwari gami da ratsa ƙoramu da tsaunuka. Kwatsam suna cikin tafiya sai aka rangaɗa wata guda mai ratsa ƙwanya, gudan ta karaɗe ilahirin daji. Tuni Sadauki Bilham ya yi umarni da a tsaya cik, dakaru suka tsaya shiru ba wani motsi. Can sai aka fara jin wani ƙara kamar kukan zuma, kamar ƙudan zuma. Sadauki Bilham ya ɗaga murya ya ce, mazaje, ku fidda baka da kwarinku, ku yi shirin tura maƙiya kiyama. Cikin wani irin hanzari dakaru suka fidda baka gami da ɗana kibbau. Tabbas sanin aiki rage wahala ne, domin suna ɗana kibau ɗin sai wasu baƙaƙen aljannu masu siffan ɓatoyi suka bayyana a sararin samaniya. Tsananin yawansu ya fi ƙarfin ɗan adam ya ƙirga su, nan fa suka fara feshin wuta suna ƙone mazaje. Su ma dakaru na amfani da kibau suna harbo su, amma da yake aljannun nan a sama suke sai ɓarnarsu ya yi muni, suka riƙa babbake dakarun Sadauki Bilham tamkar ɓarnar iska. Ko da Bilham ya ga irin ɓarnar da ake ma jama'arsa sai ya kwarara ihu ya ambaci wasu kalmomi, take abokan tafiyarsa suka kewaye shi kamar tsuntsaye, haka suka tashi sama suka tunkari aljannun nan domin a yi ta ta ƙare a sararin samaniya. Ai su ma Sarauniya Nurul Makati suka yi sama. To fa lokacin da Sadauki Bilham da abokansa suka yi sama domin su haɗu da aljannun nan masu siffar ɓatoyi, sai Sarauniya Nurul Amati da Sarauniya Nurul Makati su ma suka tafi wasu zantuttuka da kalaman surkulle, da su ma suka tashi sama suka yi bayan dillalan mutuwa.
Kwaram kwatsam, tabbas aiki sai masanin aiki, domin dillalan mutuwa sun tunkari ɓatoyin nan ne da wasu baƙaƙen garkuwa wanda aka sarrafa su da duwatsun wuta, suka riƙa amfani da su gurin kare wutar da ɓatoyin ke feso musu, suka kutsa cikinsu danƙare. Nan fa aka ƙulla cinikin mutuwa, domin tuni dillalan mutuwa suka kama ragargazan aljanun nan a sararin samaniya, suna musu filla-filla suna kaɗo su ƙasa, sama ta haɗu ta yamutse, ihu, kururuwa gami da ƙarajin mutuwa ya rikita ko'ina. Masu shawagi a sama suka riƙa faɗowa ƙasa matattu, haka su ma Sarauniya Nurul Amati da 'yar uwanta suka basu taron ɓatoyin nan suka datsar su suna watso su ƙasa. Ai ko da aka ɗauki lokaci ana wannan gumurzu sai aka nemi aljannu masu siffar ɓatoyi ɗaya aka rasa, domin kaf dillalan mutuwa sun tura su kiyama. A tare suka sauko ƙasa suka riski jama'arsu aka binne waɗanda aka rasa, aka yi ma juna jaje sannan aka ɗauki hanya aka ci gaba tafiya domin riskan birni na shida. A can fadar Sarki Ramu bin Rammama kuwa duk abin da ke faruwa yana kallo. Ai ko da ya ga dillalan mutuwa sun yi nasara a kan aljanu masu siffar ɓatoyi sannan sun ci gaba da tunkarar birni na shida, sai hankalin shi ya tashi, zuciyarsa ta hasala, ya kama cika yana batsewa, ya kumbura yana sacewa, ya zagi rana ya zagi wata, ya taƙarƙare kwarara ihu wanda ɗaukacin jama'ar daular Rumawa sai da aka ji ihun nan. Ya dunƙule hannu ya daki wani sashi na ginin fadar, take gini ya dagargaje, ya kwarara ihu, take manyan mashawartan suka kewaye shi, sai dai an rasa wanda zai mai magana domin zai iya sa takobi ya sare kan mutum. Sarki Ramu ya daka mashawartansa tsawa ya ce, "Kai tsinannu, lallai mulkinmu na shirin kuɓuce mana, daularmu na shirin rugujewa, shin haka za mu zuba ido ƙananan yara su ci mu da yaƙi har cikin birninmu?" Sai babban bokansa mai suna Salbara ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Tabbas yaran nan sun ci sunansu dillalan mutuwa, domin su shahararru ne a fannin yaƙi, an horar da su ne a bisa kisa, gami da ɗaukan fansa, sannan ba sa da tsoro kuma ba sa shakkan dukkan wani ɗa namiji. Tirarru ne kuma mazajen fama ne a fannin yaƙi." Sarki ya daka ma boka Salbara tsawa yana cewa, "Kai sakarai, shin za ka faɗa mana hanyar da za mu kashe su ne?" Boka ya ce, "Ka gafarce ni sarkina, lallai ka sani za ka iya cin galaba a kan maƙiyinka ne kawai idan ka san iyakar ƙarfinsa, saboda haka za mu tura musu aljannu guda biyu kuma dukkansu ba tare za su je ba, a'a ɗaya bayan ɗaya za su je, wanda ya nasara shi kenan." Sarki Ramu ya ce, "Wasu irin aljannu ne masu ƙarfin dantse da kuma tsananin taurin rai?" Boka ya ce, "Su ɗin masifa ce daga masifun duniya. Na farko ana kiransa Dargaza. Shi uwarsa ta yi aikin bauta a fadar Sarki Nu'umanu na cikin littafin Kundin Tsatsuba. Ta kasance ne mai kula da tarkacen tsafin Sarki Nu'umanu. Ta samu 'yancin kanta ne a lokacin da Sadauki Hubairu ya yi galaba a kansa. Sakamakon zaman da ta yi ne a wannan fada, ta samu sirrikan tsafi guda 990 daidai lokacin da cutar ajali ya riƙe ta, sai ta zazzage ma ɗanta aljani Dargaza sirrikan tsafinta kaf, sannan ta mutu. Wannan dalili ne ya sa aljani Dargaza ya zama gagarabadau, domin tun da yake a rayuwarsa bai taɓa gaba da gaba da wani jarumi ko wata tawagar mayaƙa na aljannu ko na mutane sun yi galaba a kansa ba. In ya tunkari gari komai girman gari sai ya shafe ta, shi ya sa ake mai kirari da suna Annoba. Sai kuma aljani na biyu mai suna Gaidar. Shi kuma ya kasance haifaffe ne daga ƙaddara, domin tarihi ya nuna cewa an haife shi ne a lokacin yaƙin duniya, yayin da aka yi arangama tsakanin Sarki Ƙurungu Mai Duniya da samarin Askandariya ƙarƙashin jagorancin Azifatul Azifa, uwar maza. Saboda haka masifar yaƙin a kansa ya ƙare, shi ya sa ya kasance hatsabibi kamar Sarki Ƙurungu, shi ya sa ma ake mai laƙabi da Wutar Daji. Sarki Ramu ya ce, To yau to wa za ka tura ya tunkare su? Boka ya ce, Na tura musu aljani Dargaza Annoba kuma tabbas sai ya yi nasara a kan dillalan mutuwa. A can dokar daji kuwa dillalan mutuwa na ta tsula gudu suna keta sahara da ƙoramu, suna ratsa sarƙaƙiya gami da haure tsaunuka da duwatsu. Kwatsam sai suka hangi wata baƙar guguwa a gabansu. Guguwa ce mai tafe.
Guguwa ce mai tafe da baƙi da macizai, kunamu, miyagun namun dawa, kai har da takubba suna kai kawo a cikin guguwan nan. Sannan akwai wata koriyar wuta, ita ma sai toroko take a cikin guguwan nan. Tabbas ba sai wannan ita ce ake ma kirari da cewa guguwar annoba, domin duk inda ta ratsa sai ta ƙone ko ma meye da ta riska, ruwa ko dutse, itatuwa ko tsauni, in dai ta bi ta kai to ya zama tarihi. Wani ihu da ƙaraji kawai ke tashi a cikin wutar ta tunkari dillalan mutuwa da niyyar yi musu ƙurmus tashin hankali. Domin lokacin da dakarun nan masu rufa ma dillalan mutuwa baya suka hango wannan masifa, sai suka ja suka tsaya cak ba tare da an tsaida su ba, fuskokinsu cike da tsoron mutuwa, ƙiris suke jira su shiga daji. Tuni dawakai suka kama zarya suna neman shiga daji domin sun gama firgita da ganin masifar da take tunkaro su. Ko da Sadauki Bilhamu ya ga haka, sai ya kwarara ihu ya ce, "Kai ƙananan jarumai, lallai ku sani, waccan annoban da ke tunkaro mu ya wuce saninku, kuma ya zarce tunaninku. Saboda haka tunkarar sai dillalin mutuwa ya ƙara ɗaga murya ya ce, "Ku ja da baya." Take mazaje suka ja da baya. Sadauki Bilhamu ya ce, "Ina dillalan mutuwa?" Take suka yo gaba su 14, sai Sarauniya Nurul Makati da Nurul Amati su ma suka shiga sahun dillalan mutuwa. Sai Sadauki Bilham ya gansu ya kai ya kwarara ihu, ya sa hannayensa biyu ya kama gawawwakin makamakan aljanun nan kamar jarirai, haka ya watsi da su. To jama'a, a yi mana haƙuri, wannan littafi fa ya yanke. So mun rasa wani ɓari daga cikin ɓarin littafin, kuma za mu dakata a nan, amma za mu duba wannan ɓari insha Allahu, amma za mu dakata a nan kafin zuwa gobe insha Allahu za mu ci gaba. Kada ku manta an so ana sauraron littafin ne daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Littafin Dillalin Mutuwa, littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel, sannan a yi a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk sa'in da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.